Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiyya kashi na 3. Murmushi malam ya haɗa da gyaɗa kansa ya ce, babu gaskiya a nan waziri. Mai martaba bai fahimci komai ba sai waziri. Waziri ya ce, kamar ya babu gaskiya Allah gafarta malam, na ga fa shigowa ka kenan. Ka sa haɗa ido da kursiya ta da ni kanshi wani tabbacin rashin gaskiya ne, amma ina zuwa. Ina ne ban ɗakin nan zan sake alwala, akwai abin da zan yi. Da jin malam Kamis ya faɗa haka kursiya ta gaggauta miƙewa har tana cin tuntuɓe. Magana take ƙoƙarin yi amma ta kasa. Sai dai da hannu take masa nuni da kar ya shiga. Sannan a ƙarshe ta koma bakin ƙofar banɗakin ta tsaye cak tana sauke ajiyar zuciya. Wani murmushin malam Kamis ya sake yi. Babu abin da zan yi a banɗakin dama. Na yi ne kawai don in gwada ta. Kun ga dai alamun kursiya ba ta da gaskiya kenan. Idan ba haka me zai sa ta hana ni shiga duk da kuwa cewa ita nake ƙoƙarin nema wa lafiya. Sosai waziri ya gamsu, sai dai ya rasa gane dalilin da ya sa kursiya za ta yi haka. Tunda suke a gidan babu wanda zai ce ga ranar da ya leƙa wannan banɗakin na kursiya, sai dai ita da Zabba'u kacal. Yallaɓai ni zan tafi, sai dai ko a gwada zuwa gurin wani malamin watakila a dace. Ni dai bana goyon bayan zalunci, haka kuma bana zalunci. Ai mana afuwa ranka shi daɗe, na bar ku lafiya. Ya bar wurin, sarki da waziri cike da mamakin abin da ya faru. A zahirin gaskiya shi kanshi sarki ya san cewa kursiya bata da hali. Sannan kuma yana ji a jikinsa akwai wanda ta aikata wani mugun abu shine abin ya dawo gare ta. Musamman ma da abin bai tsaya akan ta ita kaɗai ba, har da ƙaushe ɗancin nata. Ai shikenan, waziri yanzu me abin yi? Shiru waziri yayi kafin ya ce, yallaɓai dama dai malam Kamis ne kaɗai nake tunanin samun mafita daga gare shi. To kuma ga abin da ya faru. Ni ina ganin me zai hana a hakura kawai a zuba sarauta Allah ido, insha Allah za ta samu lafiya. Cikin gyaɗa kai sarki ya ce, haba waziri, ta ya kake tunanin zan iya barin matata ta ci gaba da rayuwa haka babu magana? Ka ji da wari yake fitowa daga gare ta? A haka za ta yi ta zama waziri? Dan Allah ka kawo ta shawarar mai bullewa. To yallaɓai, insha Allah zuwa gobe zan duba zan san abin yi. Sai kuma mu dukufa da addu'a, Allah ya bata lafiya. Cikin sauri ya faɗi maganar, sosai ya mutse ba ɗakin ko dan tsananin warin da ɗakin yake yi. A nan suka tafi suka bar su, sannan aka kawo musu abincin sinadar ita da Zabba'u. Ba su bari kowa ya koma wasu gidan ba, kai tsaye suka nufi sashen kursiya, Zabba'u na faɗin. Na yadda da boka fartsi, na tabbata in dai an aiwatar da aikin nan a yau, to a yau din zai mayar da ke ɗakin ki. Hehehehe, ai babu wanda mai martaba zai iya rayuwa da ita sama da ke. Eh, ki kwantar da hankalin ki ranki shi daɗi. Sassanyen murmushi kursiya ta saki, shi yasa take ƙaunar Zabba'u da zuciya ɗaya. Tana son ta da alkhairi ba tun yau ba, tsawon shekaru da dama na daga rayuwarta. A ɗakin da suka yada zango, jakarta ta ajiye a ƙasa sannan ta saki nauyi ajiyar zuciya. Jakarta ta zuge, ta fito silin aka da boka fartsi ya bata. Ta ce zan aiwatar yanzu, ki samu ki fita dan kar a gane wani abu, ki turo min shafa da abinci. Miƙewa Zabba'u ta fita, kursiya kuwa ta shiga asirtaccen ban ɗakin nata, wanda ita kaɗai ta san abin da ke cikinsa. Ta jima a ciki kafin ta fito fuskar ta cike da zufa, sai sauke ajiyar zuciya take yi. Zaman da ke nan shafa ta shigo riƙe da wani babban tire, wanda ke kunshe da kuloli guda uku masu matuƙar kyau, da wasu kuyangu bibiye da ita. Ɗaya ta riƙo kwandon kayan marmari, ɗaya kuma ruwa ne da lemuka iri-iri a hannunta. Bayan sun ajiye suka gaishe ta cike da girmamawa, sannan suka nufi tafiya. A ƙofar su ta fita daga sashen duka ne Harun ya tambaye su, kursiya tana ciki? Suka amsa da eh. Shafa ya umarta da ta shiga ta shaida mata cewa mai martaba yana neman ta yana sashen sa. Ya ce yanzu nan ta je. Da sauri Shafa ta koma ta sanar da ita. Murmushi kursiya ta saki mai kunshe da ma'anonin da ita kaɗai ta barwa kanta sani. Sannan ta ce a ce da shi tana zuwa. Ta tabbata cewa aikin boka fartsi yayi tasiri. Ta kudura a ranta ba za ta je yanzu ba sai ta gama ja masa aji sannan. Kayan marmarinta ta hausha sai murmushi take saka wa kanta. Da kyar take ɗiban abincin tana kaiwa bakinta. Fiye da rabin wanda ta ɗebo zubewa yake a ƙasa saboda yadda hannunta yake kyarma. Bayan ta gama duka ta ture shi da ƙafa ya isa har gaban Zabba'u. Mai hali baya barin halinsa. A tunanin Zabba'u kursiya ta matso kusa da ita ta bata abincin a baki. Saboda tsananin yunwar da take ji har tana ji kamar babu kayan ciki a cikinta. Bata san yadda za ta yi ta ci abinci ba, sai cewa dai, ranki shi daɗe ki taimaka mini ki bani a baki, yunwa kamar za ta kashe ni. Wani irin mugun kallo kursiya ta bi Zabba'u da shi, inda tana da bakin magana a lokacin watakila sai ta zagi Zabba'u din. Sai dai kuma a yanzu kan babu. A cikin wannan hali da suke suka fara jin wata irin tsuwa a hankali, tun daga nesa take tahowa ta fara karasowa inda suke. Gabansu ne ya hau duka yayin da fitsari ya fara sauko kursiya a wando. Ta tsakanin ginin ɗakin wata bakan mage ta ratsu mai jajayen idanuwa, sai bindin ta mai matuƙar tsawo. Halittar magen babu wanda zai ce ya taɓa ganin irin ta a duk cikin su. Kallo ɗaya mutum zai mata hankalinsa ya nemi gushewa, musamman kuma idan ta buɗe bakinta zara-zaran haƙoranta suka bayyana. Harshenta mai tsananin tsawo ya sauka har bisa ƙafafuwanta, ga kuma tsuwar da ke fitowa daga cikin bakin nata. Da gudu kursiya ta isa inda Zabba'u take, tana son tsale ihu amma babu bakin magana. Zabba'u ma da ke da bakin kasa ihun tai, ga kuma magen sai daɗa kusanto su take yi. A lokacin da ta iso dab da su ta tsaya cak, ta ci gaba da zira musu idanuwanta masu ban tsoro. Harshen ta sake zuruwa ya isa daidai sitin Zabba'u. A take ta warware daga halin da take ciki, ta dawo zaune daram tamkar babu abin da ya taɓa samunta. A hankali ta fara miƙewa tsaye har ta kuma fasalin aljanan nan, da ƙarfi ta tille da dariya. Kafin cikin mummunan sautin ta maɗaukaki ta fara watso kalamanta masu matuƙar razanarwa. Karki tunanin kin kuɓuta Zabba'u, karki taɓa tsammanin na gama da ke. Ina so ku saka a ranku cewa ba ma mu fara wasan ba.
Ku saka a ranku cewa sai rayuwarku ta muzanta, sai ta fitawa rayuwar muzanta. Tafin hannunta ta saita a daidai fuskar Kursiya, sannan ta sake saita shi a fuskar Zabba'u. Haske ne ya fito a idanuwansu, sannan suka miƙe suka riƙa binta a baya, tamkar wanda remote ke jan su. Kamar yadda aljana Sa'adiya take taku a hankali, haka su ma ke takun a hankali, kuma har yanzu hasken bai fice daga idanuwansu ba. Lokacin da ta isa bakin gidan ta sake canza halitta, ta koma halittar magen nan ta ɗazu. Daga bakinta ta feso musu wani abu sannan ta ɓace, tana ɓacewa su ma suka ɓace. Wani ƙasar gumin daji suka bullo wanda babu alamun akwai halittar rai a cikinsa. Sai ɗaiɗaikun tsirrai jefi-jefi, wasu sun fara bushewa, wasu kuma lokacin suka fara fitowa. Sanda suka bullo suna ganin haske, amma cikin ƙanƙanin lokaci hasken ya ɓace ɓat, wurin ya zama duhu diɗin wanda ko tafin hannunsu ba za su iya gani ba. Kursiya ta fara jin an jawo ta da ƙarfi, da ƙarfi ake fusgarta yayin da ake janta a ƙasa, ƙurarrabai na gurzarta, hakukuwa na cakarta. Ihu take sanyi babu hali, sai wata irin gumzata take saki tamkar tsohon ragon da ya shekara bai ci abinci ba. Azaba take ji wuyanta na mata, ga matsarta da ƙarfen yayi auya. A ɓangaren Zabba'u ko can aka batta, sai dai wani irin raɗaɗi ne take ji saboda wutar da take jin ana yayyafawa a jikinta. Ihu take mai haɗe da sa kururuwa, tana murzar jikin nata da hannuwanta. Duk inda ta gurje sai ya gwalje saboda ƙunar da ta yi. Idan ta rantsa idanuwanta sai ta riƙa ganin wasu mugayen namun daji na tunkaro ta, suna buɗe bakunan su tamkar za su haɗiye ta. Idan kuma ta buɗe sai ta riƙa jin wani irin ruwa mai zafi na fitowa daga cikin idanuwanta. Ta ma rasa me za ta yi ta ji daɗi, azabar duniya ta ishe ta. Ji take da ma mutuwa ta zo ta ɗauke ta a daidai wannan lokacin da ta ji daɗi sosai. Kursiya kuwa wani wuri aka kai ta aka ajiye, wurin na kamar da tsohon ginin da ya shekaru ba a shige shi ba. Ba ta iya gane komai da ke wurin, kasantuwar tsananin duhun da ke akwai a cikinsa. Ta jima a wurin tana sauke ajiyar zuciya, sannan haske ya bayyana a wurin. A take sai ga Boka Fartsi ya bullo gabanta yana sakin wata irin muguwar dariya. Dukkanin gaban jikinta na amsawa. Ya ɗauki kimanin minti 30 yana yin dariyar kafin ya tsaya cik da yinta. Wurin ya yi tsit, babu wanda zai ce akwai mai rai a cikinsa. Ɗan yatsansa ƙarami ya soka a daidai cibiyarsa, ya lakato wani baƙin abu a cikinta, ya matso dab da Kursiya. Ya ɗiga yatsan a daidai makoshinta, sannan cikin mummunan muryarsa ya ce, "Yi mini magana Kursiya. A zatonki ana cin amana ta a zauna lafiya?" Bata taɓa tsammanin maganar za ta fito ba, sai dai tana yi ta ji kamar wasa maganar ta fito. Kai mini gafara Boka Fartsi, na yi nadama. Ya sake tuntsirewa da wata dariyar da ƙarfi yana sake bin Kursiya da kallo. Kursiya, ki sani rayuwa da komai naki yanzu sun dawo ƙarƙashin iko na. Idan da kin kawo yarinya wacce ba ta da alhakin komai na azabtar da ita, an cutar da ita, to a yanzu abin ya juyo gare ki. Reshe ya juye da mujiya. Na rantse da bokanci na da ne gado a wurin babana Shabzu, sai na lalata miki rayuwa. Gimbiya Sa'adiya da kanta za ta kwatar wa kanta fansa, kamar yadda kika ga ta fara a yanzu. Ina so yanzu idan na mayar da ke ki bayyana komai a fada. Ki tona ma kanki asiri a idan duniya, tun daga kan abin da kika aikata ga mahaifiyar Gimbiya Sa'adiya har zuwa yanzu. Idan kuma ba haka ba, ƙarya kake yi Boka Fartsi, Kursiya ta faɗa da ƙarfi haɗe da zaro idanuwanta. Shi kanshi bokan sai da yi mamaki, halin Kursiya ya sha bamban da na sauran mutane. Ko kaɗan Kursiya ba ta da tsoro, zuciyarta a dake take. A zaton kaɗan ka ganni aka tamkar na tsorata shi zai sa ni karaya? Ban karaya ba, ba kuma zan taɓa karaya ba. Na san ka Boka Fartsi, na san kowaye kai, na san komai naka. Na ji daɗi da baki manta kowaye Boka Fartsi ba. Yayi saurin taratta. Baki manta kaidi na ba, baki manta cewa ni mai aikata duk abin da nace zan aikata ba ne. Ba na son kashe ki a yanzu Kursiya, da tunikin bakunci lahira. Ba na son kawo ƙarshen zamanin ki a cikin masarautar ku, da tunikin dawo nan ƙarƙashin iko na. Na fi son komai zai same ki ya same ki a can. Na miki sanya ko? Ha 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 ha. Dariya yake mai ƙarfi sai dai fuskarsa babu annuri ko kaɗan a cikinta. Ƙwaryar gabansa ya ɗebo abin da ke cikinta ya watsa shi ga Kursiya. A take idanuwan da suka juye tamkar babu ƙwayar ido a cikinsu. Bakinta ya tsawo sosai har yana iya taɓo haɓarta. Kunnuwan da suka yi tsawo. Kallon fuskar Kursiya kaɗai na iya jefa mutum a cikin ruɗani. Cikin takun isa da ƙasaita ta isa bakin ƙofar ɗakin, a bisa al'adar ɗakin sai an cire takalmi a shiga cikinsa. Hakan ta yi ita ma, ta shiga da isasshiyar tafiyar ta wacce take jijjiga kaf ilahirin gaggar jikinta. A tafi yaƙin balin shi ta same shi, ya kishin gida bisa tumtum, idanuwansa na bisa talabijin yana kallon labarai. Da sallama ƙunshi a bakin da ta isa gaban shi, saurin mai da kallon sa ya gare ta ya saki tattausan murmushi sannan ya tashi zaune. Barka da hutawa mai martaba, ta furta bayan ta zauna kusa da shi. Yauwa, sannu Kursiya, ya faɗa cike da jin daɗi da farin cikin ganinta. Ka aika a kira ni tun ɗazu, to kuma ina wani uzuri ne sai yanzu na gama. Fara'a bata kau daga fuskarsa ba ya ce, babu komai ai. Dama tun da na ji ki shiru na san akwai dalili. Haka ne yallaɓai, Allah dai ya sa lafiya. Sai da ɗan gyara murya sai kankance ta sannan ya ce, neman afuwa ki zan yi Kursiya, dan Allah ki yi haƙuri abin da ya faru sharrin shi ɗan ne. Har ga Allah ban so faruwa hakan ba. Amma ina so komai ya wuce, hakan ba zai sake faruwa ba. Sai da ta saki shi umar murmushi sannan ta ce, dama dai kai ne ka ɗauki abin da zafi mai martaba. Ba na son tashi tashi dan Allah Kursiya, ki gafarta min, komai ya wuce. Komai ya wuce daga gare ni ranka ya daɗe sai dai Hafsa, dama ita ce ka ɓata wa rai. Sai da ya ɗan yi shiru ya kasa furta komai, da zarar ka kalle shi ka san akwai abin da yake damun shi, sannan ya ce, to yanzu ya ke so a yi? Ta ɗan tauna leɓenta sannan ta ce, haƙuri za ka bata. Haƙuri, ya zaro idonsa cike da mamaki.
Haƙuri fa. Har yanzu yarinyar nan ba ta da walwala tun sanda abin nan ya faru, in ban da kuka babu abin da take yi. To amma Kursiya, ba ki ga kamar ni zai ƙara shiga tsakanina da Hafsa? Dama ba wani kunya ne take da shi ba. Mai martaba kenan. Amma inda a ce Halima ce, ba za ka ji komai wurin ba ta haƙuri ba. Ba wai yau aka fara ba, kai kanka ka san na sha kama kana ba ta haƙuri. Amma da yake wannan bora ce, dole ka ce raini zai shiga. Jim yayi na tsawon lokaci ya rasa abin da yake masa daɗi. Bai san ranar da Kursiya za ta so Gimbiya Sa'adiya ba, bai san ranar da Sa'adiya za ta yi farin jini ba, shi kaɗai yake son yarinyar. Wannan dalilin ne yasa yake fifita soyayyarta akan kowa, yake ƙoƙarin ninka ƙaunar da yake mata har da ta uwa da ta rasa tun tana jinjira. Idan babu wata magana, ni zan tafi. Maganar Kursiya ta dakatar da shi daga dogon tunanin da yake yi. Ƙaunar da yake yi ma Kursiya da yadda yake jinta a cikin ransa ya sa ya rasa mafita. Bai da yadda zai yi, bai da zaɓin da ya wuce ya amince da buƙatarta. Zai ba Hafsa haƙuri kamar yadda Kursiya ta buƙata. Dawo ki zauna Kursiya, zan ba Hafsa haƙuri. Dawowa kuwa ta zauna tana watsi da idanuwanta ga mai martaba. Tana yi masa irin kallon da ke daɗa fuskarsa a koda yaushe. Hadiminsa da ke tsaye can nesa da falon ya kwala mai kira. Da hanzarinsa ya iso har yana cin tuntuɓe. Ya rasa na cikin girmamawa hannunsa a sama alamar jinjina. Ranka shi daɗe. A kira mana Hafsa ‘yar baba. Miƙewa da hanzarinsa ya bar ɗakin. Mai martaba ya fuskanci Kursiya da murmushi a fuskarsa. Ba dai Hafsa ‘yar baba yake son bawa haƙuri ba? To an gama, yanzu nan zan aiwatar. In dai har hakan zai faranta miki rai, ki amince ki dawo ɗakin ki. Murmushi ta yi wanda har haƙoranta suka bayyana. Tana murmusa idanuwanta cike da kisisina. Me zai hana ranka ya daɗe? Ka dai aiwatar ɗin kawai. Takun Hafsa ne ya sa su yin shiru, ba su kuma faɗin komai ba. Ta nemi wurin zama ta zauna kusa da Kursiya, kanta sunkuya a ƙasa. Fuskar nan tata ko kaɗan babu annuri a cikinta. Gyaran murya mai martaba ya sannan ya ce, Hafsatu ti ‘yar baba, to ai murmushi mana ‘yar lelena. Yanayin yadda yake magana, duk wanda yake kusa da shi dole ya tausaya masa. Magana yake tamkar wani dolo, ko kaɗan bai yi kama da sarki ba. Sarki Sani wanda ya gaji sarauta tun iyaye da kakanni. In akan abin da ya faru ne jiya, ki yi haƙuri kin ji ‘yar lelena, na miki alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Daga yanzu na baki dama, duk abin da yake so ki aiwatar, ki hukunta duk wanda ya aikata miki ba daidai ba. Dago kanta dai ta kalle shi cike da mamaki. Ya ɗaga mata kai alamun yana ba ta tabbaci da maganar da ya faɗa. In kuwa haka ne, tabbas ba haka nan Fulani Kursiya ta bin mai martaba ba, akwai dai wani abu a ƙasa. Ki mini magana ‘yar lelena, ba na son ganin ɓacin ranki, kuma na baki haƙuri, da izinin Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Sai a sannan ta saki murmushi wanda ya sake bayyana asirtaccen kyanta. Babu komai mai martaba, komai ya wuce. Hannunsa na dama ya miƙa mata, ita ma ta miƙa masa nasa suka yi musabiha. Ki je ki hukunta su, na baki dama. Kuma daga yanzu duk wanda ya kawo miki wargi ko renin wayo, ki hukunta shi da izini na. Miƙewa ta yi a bisa ƙafafuwanta ta fara taku a hankali cike da takama. Na gode sosai ranka ya daɗe, sai dai na tabbata ba za ka ji kyakkyawan labari ba. Bai bari ta ƙarasa magana ta bai ce, kar ki dami ‘yan lelena, ki komai kike so. Haɗa ido suka ita da Kursiya suka saka ma juna murmushi. Daga nan ta kama hanyar barin farfajiyar ɗakin. Kafar ta sanye da rufaffen takalmin fata, an ƙawata su da zanen fulawa mai kalar baki. Kursiya ta kama hannun Sarki Sani, cikin salo take tattaɓa hannun nashi tana wani lumshe idanuwa. Ajiye zuciya sarki ya sauke ya ce, yanzu kuma sai me ya rage? Na amince ka komar da ni ɗakina. Na dawo da ke a matsayin matata, ya faɗa cike da shauƙin soyayya. Murmushi ta saki, shi ma haka suka ci gaba da fira mai cike da soyayyar junansu. A cikin hirar tasu ne mai martaba yake labarta wa Kursiya cewa Hafsa ta zaɓi Rima Abu Sufyan a matsayin wanda za ta aura. Sai dai baya jin hakan za ta yi, saboda ba lalle ba ne yaron ya ƙaunaci Hafsa, saboda wayewarsa ba za ta bar shi ya amince da auren haɗi ba. Kursiya ta ɗaure fuska babu alamar wargi a maganar ta tace, idan har Hafsa ta ce Rima Abu Sufyan take so, babu makawa dole sai ta aure shi. Babu abin da tilin ƴata za ta nuna da tana so wanda ba za ta same shi ba. Mai martaba ya ɗanyi shiru jim kafin ya ce, ba ni da tabbacin ba zai amince ɗin ba, tunda har mahaifinsa ya aiko da hotonsa. Ina tsammanin ya san zai amince ɗin ne. Sai a sannan Kursiya ta saki fuskarta, yanzu na ji magana. Ta furta haɗe da limshe idanuwanta. Da daddare bayan Kursiya ta koma ɗakinta, Hafsa ta same ta ta hakimce bisa babban kafet jingine da tuntum. Zabba'u daga gefenta alamun magana suke yi. Jade ta tsaya ta san ka'idar firar Fulani Kursiya da Zabba'u. Mutuƙa suna yin ta to babu mai kusantar su. Al'adar su ce wannan tun ba yanzu ba, akwai yadda mai tsanani a tsakaninsu. Shigo Hafsa, ai mun gama. Jin kalaman Zabba'u ya sa Hafsa ƙarasawa cikin ɗakin, kanta sun kuya ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta. Gimbiya Hafsa, tabbas akwai damuwa. Kursiya ta faɗa saboda karanta yanayin yarta da ke cikin lokaci kaɗan. Umma, wani mummunan mafarki ne a daren jiya game da zaɓi na wanda ya matuƙar tayar mana da hankali. Dan taunan leɓa Kursiya ta kama hannun Hafsa ta zaunar da ita a kusa da ita. Mafarki ai ba gaske ba ne ƴata Hafsa, kar ki ji komai. Kuma menene, babu abin da zai faru, ba zai taɓa tabbata ba. Umma, kina ganin kamar Yarima Abu Sufyan ba zai ce Halimatu yake so ba? Ido Kursiya ta zaro, mamakin kalamai ‘yar ta take yi. Wannan wanda banzayen kalamai ne ke fitowa daga bakinta. Ta yaya tana raye, Yarima Abu Sufyan dan sarkin Ubaisu zai auri wata wacce ba Hafsa ba? Kuma ya rasa wa zai aura sai Gimbiya Sa'adiyya. Ta saki murmushin mugunta irin wanda take ga kamar abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ni labari ‘yata, me kike gani a mafarkin? Umma, wai fa ita ya zaba da ya zo. Dariya Kursiya ta kwashe da shi, Zabba'u mata taya ta. Sai da ta yi dariya mai isarta, sannan ta dago kan Hafsa da ta duka a bisa cinyarta, ta saita idanuwanta a cikin Hafsa, irin kallon da ke nuna da magana mai muhimmanci ce. Tunda yake a rayuwar kin taɓa ganin mutum mai bakin jini kamar Halimatu?
Kai ta gida alama a'a. Kin manta cewa hakuyan gudu bayi na masarautar nan sun tsane ta? Idan har mutanen da suke ƙarƙashin ta za su yi ta, me zai sa ɗan sarki kamar Yarima Abu Sufyan ya so ta? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba Hafsa, ki ma cire wannan daga rayuwarki. Kin san akwai mafarki na saka marai. Ina ji dan kina tsananin ƙaunar Yarima ne, yasa har kika saka shi a ranki kika yi wannan mafarki da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Zabba'u ta amshe da faɗin, mujiya fa ce Halimatu. Bakin jinin ta waye zai sa ya so ta? Mahaifin nata ne kawai, shi ma kuma dan shi ya haife ta ne. Kar ki dami ƴan lelan uwa da uba. Ki kudurta a ranki cewa kin riga da kin aure Yariman Ubaisu kin gama. Kin kusa zama gimbiyar Ubaisu. Lallo murmushi Hafsa ta saki, tana mai tsananin jin daɗin kalaman da ke fitowa tsakanin Fulani Kursiya da kuma Zabba'u. Umma, ni kaina na yi mamakin yadda soyayyar bawan Allah nan ta shige ni a 'yan lokuta. Duka duka kwana nawa ne da Abba ya bani takardun, amma wai daga ganin hotonsa duk na bi na haukace da soyayyarsa. Wallahi Umma, da zuciya ɗaya nake son shi. Ban sanya rayuwata za ta kasance idan na rasa Yarima Abu Sufyan ba. Ido Kursiya ta fiddo waje, tsananin mamakin kalamai yadda take yi. Wannan wace irin soyayya ce ta kama Hafsa har haka? Kar ki damu, ki saka a ranki cewa kin aure Yarima kin gama. Aure tsakaninki da shi babu fashi. Sai dai kuma wani al'amarin na daban. Gobe zan yi magana da mai martaba a zo a fara magana auren naku. Kwace jikinta ta daga jikin Kursiya ta buga tsalle da ƙarfi tana murna. Umma, zan je ɗakina na fara shiri, kin gama mini komai yau kam. Hararar wasa Kursiya ta yi mata, yau kaɗai. Kullum ma ta faɗa da barin ɗakin cike da farin ciki. Kursiya ta juya ta fuskanci Zabba'u ta ce, nan da kwana 2 ya kamata mu ziyarci Boka Fartsi ya mana aiki dangane da wannan mafarkin na Hafsa. Idan ma akwai wani abu da zai iya faruwa ya gaggauta tsayar da shi tun wuri. Zabba'u ta gyaɗa kanta fuskar ta ɗauke da murmushi. Ranki ya daɗe kenan. Har kina tsammanin akwai wanda zai ƙaunaci Halimatu ne? Ni fa gani nake a haka rayuwarta za ta ƙare da baƙin jini. Wataƙila sai dai a yi mata auren haɗi da wanda zai wulaƙantar da rayuwarta. Suka ƙilƙile da dariyar ƙeta. Wannan ma kuma magana ce. Babu yanda za a yi Yarima Abu Sufyan ya ƙaunaci Halimatu. Ita ɗin banza. Suka ci gaba da fira sosai, firarsu ta makirci da suka saba. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 4. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.